Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin Ciki da Gaskiya, wanda masu salon magana sukan ce wuƙa ba ta huda shi. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan siyasa domin jin irin siyasar da suke gudanarwa da kuma hanyoyi da manufofin da suke da su, har ma da ƙudurin da suke ɗauke da shi domin amfanin al'umma. A wannan rana muna tare da Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, guda cikin jagorori kuma jigo a siyasar ko tafiyar siyasar jihar Kano. A wani ɓangaren ma a ce tafiyar siyasar Najeriya. Honorable, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda kuka gani, sunansa ko fuskarsa ba baƙuwa ba ce a gare ku, musamman yadda ya taka rawa a al'amuran siyasa tun wato tale-tale. Tsawon shekaru yake a cikin wannan tafiya, kuma har a yanzu ake damawa da shi a cikin al'amuran siyasa ta jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Honorable, akwai labarai da suke yawo akan al'amuran tafiyar siyasar gidanka, batu da ake akan cewar ka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP. Masu kallo za su so su ji daga bakinka, alabashi mu ji dalilai da kuma manufa ta yin haka, musamman a tafiyar siyasa, kamar yadda ka bayyana mana a shirye-shiryenmu na baya, ana yin siyasa ne ko kana yin siyasa domin amfanin al'umma. Masu kallo za su so su ji daga gare ka yaya batun yake, batun sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP.
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci. Ina kuma ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muka yi sallah lafiya, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadun da muka yi a cikinta.
Amin.
Na biyu, ina ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙare mu da lafiya, da yake ba mu zaman lafiya. Da fatan Allah ya ƙara arziki a wannan jiha tamu, ya ƙara arziki a Najeriya baki ɗaya.
Amin. Amin.
To, kamar yadda ka ce, maganar siyasa, jiya 13 ga watan 7,
Na'am.
hijira ta 2022, na ajiye jam'iyyata wacce nake alfahari da ita, jam'iyyata ta APC.
Na'am.
Na batta a jiya, yanzu na dawo na shiga jam'iyyar SDP, Social Democratic Party.
Na'am.
Ita ma dai ba sabuwa ce a wajena ba, domin a ƙarƙashinta na fara mulki. Na zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa da Fagge.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi, a wani lokaci Allah ya mun jagora na aiwatar da ayyuka daidai gwargwadon ikon ayyuka da Allah ya nufe ni da yi na talakawa, wanda kuma alhamdulillah har yanzu ana cin moriyar wannan ayyuka da na yi.
Na'am.
To, dalilin da ya sa na bar jam'iyyar APC, duk da ina da ɗimbin abokanai da 'yan uwa na siyasa,
Na'am.
irin su Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, irin su Badaru Abubakar, gwamnan jihar Jigawa, irin su gwamnan jihar Kebbi, Bagudu, irin gwamnan jihar Kogi, ƙanina,
Na'am. Na'am. Na'am.
Yahaya Bello, da irin su Boss Mustapha, sakataren gwamnatin tarayya, da su Orji Uzor Kalu, wanda shine majority leader na Senate, tsohon gwamnan Abia, da dai sauransu, da abokai irin su Lawali Sha'ibu, mataimakin shugaban jam'iyya, da dai sauransu, waɗanda dukkaninsu waɗannan mutane ne, abokanai ne.
Na'am.
Mun zama Mun zama 'yan uwa, kuma mutane ne masu aƙida, masu ra'ayi.
Na'am.
Mutane ne waɗanda suke da muke jin daɗin zamantakewar mu da su. Kuma magana ta gaskiya na ba a san kaina ba san raina nake so in bar
Na'am. Jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC ba. Amma yanayi na Kano, shugabancin da yake a Kano, da yadda ake tafiyar da gwamnati a Kano, da yadda ake tafiyar da jam'iyyar a Kano, ba tsari ne da ya daidai da tsari na ba, ba tsari ne da ya daidai da tsarin da na koyi siyasa a ciki ba.
Na'am. Na'am.
Jam'iyyar APC a Kano tsarin ta gabaki ɗaya na mulkin mulukiya ne. Na mulki ne wanda wato tafiya ce ta siyasa wacce bata da wato tausayi na ƙasa. Tausayin na ƙasa, tausayin waɗanda suka fito suka tsaya fafur, suka tsaya suka jajirce na kasantuwa da kuma samun nasarar jam'iyyar. To ni ba zan tsaya in zuba ido dan ina da wata dama a sama ana yi da ni kuma gidana ba shi da kyau ba.
Na'am.
Ba mu yi wa na ƙasan adalci ba, ba mu yi wa waɗanda suke bin mu adalci ba. 2019 an zo an yi duk abin da za a yi, an dawo da gwamnatin APC a jihar Kano. Amma duk abin da aka zo aka yi, duk gudunmawar da muka bayar, sai ake ganin ba mu yi ba, ba mu yi ba da gudunmawa ba, sai ake ganin mu a wulaƙance, sai dai a riƙa ado da mu. Kuma da yawa cikin dattijai da mutane waɗanda suke tafiyar da wannan jam'iyyar tsakani da Allah, suke kashe dukiyarsu, suke ɓata lokacinsu, kawai ado ake da su. Idan an tashi za a yi wani decision, siyasa ba kamfani ba ce. Siyasa matattara ce ta wato manufa.
Na'am.
Manufa ce take haɗa mutane, sai a zo a haɗu, na ka yadda manufar, na yadda manufar, sai mu haɗu don mu tafiyar da al'amuranmu. Amma a tafiyar da ake a Kano, irin mulkin da aka, abin da ake gaya mana tun tale-tale, muka zo muka tsinta a lokacin da aka yi zamanin PRP da NPN. Yaƙin da PRP take yi akan mulkin mulukiya, to shi yanzu ake a jihar Kano. In ka dubi tsarin yadda abubuwan suke tafiya a hankali, shi jagoran yana yaƙi ne da manufarmu, manufar iyayenmu da kakanninmu, mu da muke jikoki na NEPU, muke 'ya'yan PRP.
Ta siyasa.
To wannan manufar ake yaƙi da ita a jihar Kano. In ka dubi screen na tsarin yadda shugabancin yake da yadda abubuwa suke, dukkaninsu 'yan ɓangare guda ne, waɗanda mu a lokacin iyayenmu da mu kanmu da muka zo a PRP muka yaƙa. To tsarin kenan cikin dabara ake kuma amfani da wasu mutanenmu waɗanda suke kansu su ma 'yan ceto al'umma ne, ake amfani da su ake gallaza mana. To don haka abin da na fi yarda da shi yanzu a nan shine, ko kuma na ƙi yarda da shi, shine ba za mu zuba ido a riƙa hallakar da 'ya'yan talakawa ba saboda ba su da gata. Mu mun ga mu mun tsira, muna zuwa mun tsira, mukan je a sama ana yi da mu. Yanzu kaga duk muƙamin da nake riƙe da shi ma yanzu na chairman na Upper Benue River Basin Development, gwamnatin Kano ba ta san da aka samu ba. Haka yanzu kwanan nan ma da na je muka tantance 'yan takarkaru na shugaban ƙasa, gwamnan Kano bai san yadda aka sani ba. Duk abin da na yi da na je na yi aiki da wasu jihohi bai sani ba, saboda a fuska yana ƙaunar mu, amma a zuci yaƙar mu yake. Baya son mu tabbata akan koma me, saboda ajandarsa idan muna kusa ba za mu yarda a cigaba da wannan ajandar na azabtar da talakawa ba. Yanzu ka dubi yadda Kano take, ka dubi yadda ma'aikatan mu na Kano an sa musu tsoro a cikin zukatansu, sai ka ce ba 'yan Kano ba, sai ka ce ba su da haƙƙi a wajen 'yan kasuwan mu, duk an gurguntar da su. Gwamnati da ya kamata ta shiga cikin al'amura na kasuwa, ta dubi 'yan Kanawa, mutanen Kano waɗanda 'yan kasuwa ne, suna son kasuwancin amma kuma ba su da ƙarfi, gwamnati ta shiga ciki. Ba ruwanta da su, saboda ana son a ƙirƙiri talauci ya yawaita a cikin talakawa, a cikin mutane, don kar a sa ido akan abin da gwamnati take.
In ka kula za ga ma'aikaci yana so ya tafi wata 6 in abin da a daidai yake tafiya. Wani wata 6 ma in ya rage masa ya ritaya, zai iya ritaya tafiyarsa don ya ba da gwaje wani wanda ya fito daga makaranta shi ma ya samu wajen da gurbin da zai shigo.
Shi ma ya samu gurbi.
Shi kuma ya je ya samu abin da yake. Amma tsoro suke ji da an kai wata 6, shekara ɗaya, ana maganar mutum ma'aikaci yana da ƙoƙarin zai bar aiki. To abin da zai fara tunani shine ya za a yi a biya shi gratuity ɗinsa, kada ya zo ya gama aikin ya zo ya zauna baya yin komai. Kuma dama gratuity ai an ƙirƙiri wannan tsari ne saboda ya taimaki mutumin da ya yi shekarar shekaru ya gama ya ritaya, dan kar ya zauna haka. Aka ƙirƙiri wani abu aƙalla kamar adashi ne, sai ya ɗiba sai ya zo ya zauna ya gina wani, ya gina kansa akan wani abu kuma. Kaga ya ba da waje kuma an samu movement, wani ya taho ya shiga inda ya gurbin da ya bari, wani can ya matso. Sannan wanda ya fito daga jami'a ko ya fito daga tertiary institution ko wasu abubuwan zai samu wajen da kafar da zai samu ya shiga. Duk da dai ni tsari na da manufata da kuma tunanina ba wai dole ba ne mutum ya gama jami'a sai ya shigo aikin gwamnati.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawan gaske yanzu aikin da kuke ai ba aikin gwamnati ba ne. To akwai wajaje da yawa wanda ya kamata gwamnati ta shiga ciki ta sa ido ta kuma taimaki ɗan jihar, saboda shugaban da yake riƙe da amanar ƙasar a jihar, amanar jihar yake riƙe da ita, kuma haƙƙin kowa ne a cikin jihar da ya samu wannan, ya sami adalci daga wajensa.
To Honorable, batu da kake akan wannan manufofi da kake da su, wanda har ya sa ka haƙura da duk waɗancan damammaki da ka samu daga sama, tare da sauya sheƙa a cikin wannan jam'iyyar. Mutane za su kalli abin da ganin kamar ko siyasa ce, gangar siyasa ce ta fara kaɗawa, musamman lokacin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023. Baka tunanin hakan kamar zai iya sa a iya yin ko wani yarfe akan cewar ko ƙila saboda baka samu dama ana damawa da kai a jihar Kano ba ne yasa ka sauya sheƙa, ko kuma kana kwaɗayin wasu su zawarcin ka zuwa jam'iyyar su, musamman tsohuwar jam'iyyar, ko kuma komawa tafiyar tsohon mai gidanku wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
To ai maganar ko ba a yi da ni duk bai taso ba. Ai na faɗa na ce in ma in Kanon ba ta yi da ni, ai ana yi da ni a sama da ƙasar. Bayan wannan a nan Kano ai maganar da kake maganar lokacin da ake buƙatar a ba da gudunmawa, ai an yarda ni wani abu ne, kuma na bayar, mutanen mu sun ba da gudunmawa dan a tabbata. Yanzu ma abin da ake so amfani kawai ake so a riƙa yi da mutane. In ka dubi yanzu ina me alƙiblar gwamnatin akan talakan Kano, me alƙiblar su? Babu wata alƙibla, babu wani abu. Kuma shi al'amari wani sa'in kakan ba mutum dama dan ka ga gudun ruwansa, ka ga yanda yake.
Na'am.
In abin nan in yayi kyau ka ci gaba da tafiya da shi, in bai kyau ba kuma ka canza. Ni yanzu cikin su ba wanda ya sa ni siyasa, ba wanda a cikin su ya koya min siyasa. Da siyasa ta saka gani ba cikin su ba wani mai gidana da zai ce shi ya koya min siyasa. Da siyasa ta saka gani. Kamma kila su zama su riƙi wani abun ko su zama wani abun a siyasance, ba a gwamnatance ba, a siyasance. Na riga su riƙe wani abu. Don haka a cikin yadda abubuwa suke, kamar yadda kai kawo maganar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugabana ne. Ka san akwai wani abu, ina da wani tarbiyya, wata tarbiyya.
Na'am.
Idan na yarda da kai to zan yarda ka shugabance ni. Zan yarda kuma zan maka duk iya biyayyar zan maka, zan kuma riƙe amanar ka.
Na'am.
Kuma a ko ina ne aka ce za a taɓa ka, ina tare da kai, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya taɓa ka. Ina da wannan. Amma kuma ba zan yarda kai amfani da ni kana cutar, kana zaluntar wasu mutane ba. Ba zai yi ba. Kuma ni ba bawanka ba ne, kuma ba yaronka ba ne. Aƙida ce da ko kuma ra'ayi ne ya zo ya haɗa mu da kai. Tunda ba kai kaɗai ka je ka zaɓi kanka ba. Haɗuwa muka yi, aka zo aka taru, aka yi tara-tara ka zama. To don haka sai na yarda ka bani girma na, ka bani darajata, kuma ka zo kuma ni ma mu zuƙa zama muna shawarwari na yadda za mu yi mu tsira daga wajen Ubangiji. Saboda amana muka ɗauko na mutane.
Na'am. To batu kake yi akan tafiyar siyasar da aka yi musamman lokacin da kuka fito aka yi yaƙin neman zaɓen shekarar 2019 har aka dawo da wannan gwamnati ta jihar Kano. Bayan tafiyar da aka yi ko kafin tafiyar, ko kuma bayan an koma kan mulki, da kuka hango cewar akwai matsala, ba ku ankarar da gwamnatin cewar ga matsalolin da ake fuskanta ba, alabashi ku ɗora ta akan hanya idan sauka ta yi?
Duk iya shawarar da za ka bayar, shawarar da za a bayar mun bayar.
Muna bayarwa, muna bi, an yi haƙurin an bi. Amma ba ka tafiya da shugaba da yake mayaudari. A fuska yana ƙaunar ka amma zuciyarsa ba ƙaunar ka yake ba. Kuma shi Ubangiji wani sa'in Allah ne kawai san abin da ke cikin zukatanmu. Amma an ce mahaƙurci mawadaci, in ka yi haƙuri wata sai ka ga gaskiyar yanda mutum yake. Domin haƙuri mun bi muna bin sa. Amma yaudarar ta fi gaskiyarsa yawa. Don haka na ga ba daidai ba ne, kuma ba za a haɗa kai da ni ba a gurgunta Kano. Domin in ka dubi Kano ba magana ce ta gada ba, gadan sama an zo an yi gadan sama da wasu abubuwa. 'Ya'yanmu talakawa, yara 'ya'yan talakawa masu yawan gaske suna nan a zube, an ba su akan titi suna shaye-shaye. Kuma haƙƙin gwamnati ta shiga cikin wani al'amarin, ta ga yadda za ta yi ta nema musu wani abin yi. Ai shugaba ana zaɓen shugaba ne, kuma ana buƙatar shugaban in an zaɓe shi ya je ya zama bawan mutane, ba ya zama shugaban mutane ba. Su mutanen da suka yi zaɓen su ne za su zama shugabanninsa, ma'ana su yake wa aiki. To don haka amma tsarin a yanzu tsarin da ake tafiya ba haka yake ba. Wanda aka zaɓe shi kuma sai ya zama shine shugaba, shine sarki. Wanda suka yi zaɓen kuma su ne bayi. Wanda kuma ba daidai ba ne. Ko addininmu ma ya horar akan cewa shugaba bawa ne, je wato ma'ana bawan mutane ne, wanda zai riƙa ba waɗanda ba sa tunani ya ba su tunani, wanda ba su hango ba ya hanga masu, wanda ba za su iya magana ba ya musu magana, wanda ba sa ji ya sanar da su. Haka shugaba yake. Kuma haka ya kamata shugabanci ya zama, domin idan shugabanni ba su tashi tsaye muna bawa na ƙasa wa'annan matasan da suke tasowa, ana ba su direction, ana ƙirƙira musu wasu abubuwa, ana tare su, ana sa su akan hanya ta turbar da za su taimaki kansu su zama shugabannin gobe ba, to akwai haɗari.
Na'am.
Yanzu ka dubi ɗan motsin da aka yi na EndSARS ɗin nan, ai ba wani abu ne ya kawo wannan duk irin wannan abubuwan ba. Kuma lalatattu aka shiga ciki, masu kuma waɗanda ba sa kishin ƙasar suka shiga ciki, saboda an ƙirƙiri talauci na ƙarya. Talaucin da yake faruwa yanzu duk ke tafiya ƙarya ne, talauci ne na ƙarya.
Ya manufar na ƙarya?
Ƙarya ne talaucin. An ƙirƙiri talauci ne domin mutane kar su samu tunanin da za su riƙa kallon abin da shugabanni suke.
Da gangan kenan?
Talauci ne yanzu to yanzu ka shiga kasuwar mu, in ka shiga kasuwar Mahmud Abubakar Rimi, kasuwar Sabon Gari, ka shiga Kwari da sauransu, kashi 75% ba 'yan Kano ba ne
Na'am. Waɗanda suke gudanar da kasuwanci.
wanda suke gudanar da kasuwanci, masu kuma rumfunan. Mutanen mu waɗanda suke masu rumfun, waɗanda 'yan jihar Kano ne, 'yan asalin jihar Kano ne, wanda aka san Kano cibiya ce ta kasuwanci. Mafi akasari waɗanda suke ciki kashi 25 ko 30 mafi yawansu 'yan kayan yayi. Ba su ne da kasuwar ba.
Ba su ne, ba su suke tafiyar da kasuwancin ba.
Ba su ne da kasuwar ba. 'Yan kayi na yi ne.
To me ya kawo haka?
Abin da ya kawo haka shine yanayi na rayuwa. Kuma 'yan Jega da suka shigo Kano, waye tallafa musu a wannan lokacin? Ba gwamnatin Jega ba ce? Ba gwamnatin Kebbi ba ne? Ko ba su ba tallafa musu ba?
Na'am.
Suka zo suka mamaye Kwari. Ta haka yake. Ko yanzu a kanan nan idan gwamnati za ta ɗauki naira biliyan 1 alal misali ko biliyan 2 ta sa a Ministry of Commerce, ta aji, ta sa wannan kuɗin, ta sa shi a kamar revolving fund na 'yan kasuwa. Kuɗi ne wanda za a sa alal misali naira miliyan 10 a ajiye a ma'aikatar. A bi shugabannin 'yan kasuwa, union ɗinsu, su tantance 'yan kasuwa 'yan Kano waɗanda ba su da jari kuma suna kasuwar, sukan zo kawai su yi kayan na yi kawai su koma. Kaga suna buƙatar, suna son kasuwancin.
Eh.
To union ɗin ta tantance su, mutanen su zama da mutumin ya zama shine collateral ɗin kansa, union ta zama ita ce collateral ɗinsa, mai unguwar garinsu ya zama shine collateral ɗinsa. Me jarin, me kake sayarwa? Ina sayar da ledoji. Nawa ne jarinka? 300,000. Shine jarinka? Eh. To ga 300,000, duk wata ka kawo 10,000 10,000 har ka biya.
To duk kun ba da irin waɗannan shawarwari?
To gashi na ce maka an fara ma wa yake ka bi ma'aikatan da suke kula da sha'anin kasuwanci, kwamishinonin su dubi girman Allah, me ake yi a wajen. Ai gwamnati dole ta shiga cikin al'amura na mutane. Haka asibiti, a riƙa kai ziyara cikin ba wai da jiniya da wasu abubuwa ba.
Na'am.
Shugabanni su a riƙa kai ziyara ana ganin yanda ma'aikatan asibiti suke treating ɗin patients. Saboda kai gwamna kai ne uban kowa, ma'aikacin asibiti biyan sa albashi ake. Duk da dai ana suna shiga cikin wani akuba na wata sai a riƙe abun sai ya kai lokaci ba ba su ba. To amma duk da haka ai dai za a biya ka kuma an ɗauke ka wannan aikin, ai amana ce a hannunka. Tunda ana za a biya ka haƙƙinka komai dan daɗewa, amma kuma ai amana ce ka ɗauka akan zaka yi aiki, shi yasa ake biyan ka. To amma kuma bayan nan gwamnati dole ta riƙa bi, a riƙa bibiya ana ganin shin wa'annan talakawan da ko kuma mutanen gari da suka je asibitin suke kwance ko ake duba, yaya ake duba su, ya asibitin yake. Amma ba wani babu wannan tausayin, babu wannan kulawar, babu wani abu. In kuma ka koma sha'anin wajen maganar makarantu da ake, makarantar primary school a ƙarƙashin ƙananan hukumi take.
Na'am.
Ga yamma wanda ƙananan hukumi suke yi, ka faɗi abin da ƙananan hukumi suke yi, me suke yi?
Kana nufin ba abin da suke yi?
An gurɓata shugabanni,
An gurɓata su kamar yaya?
an gurɓata su da duk kowanne in ka koma ka ja shi gefe guda ka tambaye shi tsakaninsu da Ubangiji aikin me yake yi.
Ba sa komai to zaman me?
To abin da suke kawai muga abu ne kawai showroom ne, ayyuka ne kawai wanda baya zuwa. Yanzu kansuloli, mafi yawanci kansuloli, duk kansuloli na kalubalance su, ba kansilan da zaka je yanzu ka kira shi ka ce masa shi a matsayinsa na kansilar mazaɓa kaza akwai aikin da aka bashi ya je ya kai mazaɓar ya bayar da kansa. Da nake shugaban karamar hukumar Nasarawa, wallahi billahi la ilaha illa huwa, ban taɓa ba kaina kwangila ba. Duk kwangilan da nake abin nan kansiloli nake bawa, a kansiloli nake bawa, sai kuma yan jam'iyya nake bawa. Amma wani dan kwangila ba zai ce ni Bala Muhammad Gwagwarwa na kira shi na bashi kwangila da hannuna ba. Kwangila guda biyu ne wanda da kaina na bayar, na ruwa da aka yi a gama, borehole da aka yi a gama da dakata, sai kuma street light da aka sa a Tudun Wada. Wannan ni na bayar da kaina, na kira shi na masa kashedi, na ce wannan aikin aiki ne wanda na ruwa ina son a bani assurance cewa nan da shekara 20 wajen ba zai tsaya ba. Suka bani wannan assurance. Kuma wasu 'yan kwangilan suna nan da ransu. In akwai wanda ya zo na ce masa ya bani 10% a ciki, in ya rufa asiri ban yafe masa ba. Don haka kuma a Nasarawa na hana karɓan 10%. Shi yasa in na tashi aiki, in zan batar da kwalbatai magudanar ruwa ko kwalbatai kamar guda 1000 ko 500, sai in raba kashi uku. Kashi ɗaya in ba kansiloli, majalisar kansiloli.
Na'am.
Domin me? Domin su ma kansilolin waɗanda suka rako su suka taimake su, su ma su san cewa sun taimaki mutum.
Eh.
Shi ma ya je ya ɗauka ya ce gashi ka je ka yi aikin nan, ka ɗaga. Kuma za a samu dama local contractors ɗinmu a ba su aikin yi na ƙasa-ƙasa
Na ƙasa-ƙasa. Tunda kansiloli sun fi kusanci da
da al'umma. To haka nake yi. Kashi ɗaya kuma zan ba jam'iyya, shugabannin jam'iyya nake ba su ma da yake shugabanni ne na jam'iyyar da take da ta kawo ni, to su ma su samu daraja, za su iya ɗauka.
Na'am. Da take mulki.
In kai ma in za ka yi ka yi, sai mu biya ka.
Na'am.
Kaga daga nan ka koyi yadda ake kwangila. Kaga ko da ka bar shugabanci ka zama ɗan kwangila, za ka iya zuwa wani waje ka nema ma ko siyar kwangila ne sai ka yi ka ci gaba da yi.
Na'am.
Haka kashi wannan ɗaya kuma kashin na wajena ne, wanda ni kuma da ma'aikatan local government ɗin, saboda na hana karɓan 10%, sai in ɗauka shi ne nake kiran HOD HOD da sauransu nake ba su su nemi wanda za su yi aikin. Amma duk aikin kuma da za a yi zan an gama sai in biya. Haka nake. IGR in ka kula yanzu a local government za ga mafi yawancin inda ake samun kuɗin shiga tenement rate ni na fara yi a duk jihar Kano. Constitutional right ne na local government, ni na fara aiwatarwa da shi a jihar Kano.
Na'am.
Amma in ka kula yanzu IGR an sai da dukkanin inda ake samun kuɗaɗen shiga.
Ina maganar logama, ina za su samu kuɗi? An canza al'amura ga baki ɗaya. Shugabannin ƙananan hukuma ma ba su san ma haƙƙinsu ba, saboda ba they are not autonomous ɗaya kenan. To in ma ba su da autonomy, ba sa cin gashin kansu, ai ya kamata gwamna idan an ba wa ƙaramar hukuma ta Nasarawa naira miliyan 100 alal misali, ko naira miliyan 30 aka suka samu daga federation account, sai a ɗauki naira miliyan 20 sai a ba wa ƙaramar hukuma sa account ɗinta, a yi kuma monitoring, a yi bibiya a ga abin da shugabannin ƙananan hukuma suke yi da wannan kuɗaɗen da suke.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan inda wani abin, inda wani joint account da za a haɗa, sai a kuma ajiye wani abu saboda nauyin da yake kan jiha, sai a ga yadda za a yi wani aiki ya tashi za a yi a Nasarawa, sai a dubi wannan kuɗin da kuma abin da jiha za ta kawo ta sa, sai a je a yi mana wannan aikin a ƙaramar hukumar Nasarawa, aikin jiha ne haɗe da wannan. Amma kar a bar ƙaramar hukumar ta zauna kawai sai 'ya'yan jam'iyya su shiga kawai a fita, sai dai shugaban ƙaramar hukuma ya zara wani abu aljihunsa ya ba ya riƙa bayarwa. Wannan ba tsari ba ne, ba shugabanci ba ne, ba kuma adalci na tafi da gwamnati ba ne.
Na'am. To Honorable, bari mu karɓi saƙon talla, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, kada ku manta shirin Ciki da Gaskiya kuke kallo, ina muke tattaunawa da Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, a jigon siyasa a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kun ji batu daga bakinsa, dama aka ce waƙa a bakin mai ita aka ce tafi daɗi. Za mu karɓi saƙon talla kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato naira 2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, ka yi bayanai masu tsayi a farkon shirin har zuwa lokacin da muka karɓi saƙon talla. Idan muka kalli yanzu ɓangare daga koma na siyasa a jam'iyyar SDP, ba mu san manufa ko dalilin komawarka ba, tun daga shi ana kallon akwai waɗansu manyan jam'iyyu da ake ganin wato a cikinsu su za su kai ga gaci, kuma sai baka koma cikinsu ba, sai ka koma tsohuwar jam'iyyar ka wadda ka fara mulki a cikinta. Ina manufar hakan, yadda mutane za su fahimta kuma har ake kallon wato hakan zai taimaki al'umma a nan gaba, musamman idan wato bayan zaɓen shekarar 2023?
To kamar yadda na gaya maka, damuwa ta Kano, jihar Kano.
Na'am. Mm.
Haka damuwar marigayi Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Haka damuwar Late Muhammadu Abubakar Rimi, haka damuwar Late Sabo Bakin Zuwo, Allah ya musu rahama baki ɗaya.
Mm. Amin.
Da su irin su Malam Lawan Dambazau, Allah ya musu rahama baki ɗaya.
Amin.
Su Lili Gabari, su Amani Inuwa da sauransu. Damuwarsu kenan sanda aka zo aka kafa jam'iyyar PRP, aka kama aka kafa gwamnati a jihar Kano da Kaduna.
Mm. Na'am.
Kuma aka yi wa mutane ayyuka.
Mm.
To wannan damuwa ita ce yanzu ita ce a gabana. Sannan ka kula za ga in ka tafi Anambra, wace jam'iyya ce take mulki?
Mm.
Ba APGA ba ce?
Mm. Na'am.
Jam'iyyar gidan ne wanda Ojukwu ya kafa.
Mm.
To haka al'amuran, wato mu babban abu matsalar mu Kanan.
Mm.
Idan Kanan bata gyaru ba, duk inda za mu je mu yi wani ƙababa ko mu wani tokoroko a sama, duk zancen banza ne. Idan gidanka da yunwa ko gidanka ba a kwanta lafiya ba, to me amfanin sama?
Mm.
Sama kuma gwamnati ce ta tarayya.
Mm.
Ashe za ka ce gwamnati tarayya, gwamnati ce ta tarayya.
Na'am. Mm.
Jihar Kano gwamnati ce ta jiha ta Kano.
Na'am.
Karamar hukuma ta Nasarawa karamar hukuma ce ta Nasarawa.
Mm.
Ko ce gwamnati ce mai zaman kanta.
Na'am.
Amma dai a tsari na maganar ƙananan hukumomi, wanda har yanzu ni ina da opinion na cewa a ba su cin gashin kansu, su zama masu cin gashin kansu, kuma mutane su zuba ido a kansu.
Mm.
Amma yanzu an sa tsoro duk a zukatansu. Don haka maganar
Mm.
Gwamnati a center, idan jam'iyya ta ga dama daga sama, in ta ga za ta yi alliance da wanda za ta yi, sai a yi. Amma Kano, abin da ya fi damu mu shine a samu sauyi na gwamnati wacce adala, wacce za ta zo ta kawo sauyi a cikin wannan jihar tamu ta Kano, ta saukar da gwamnati ƙasa wajen mutane, ba wai gwamnati wa mutane nisa ba, sannan kuma su masu gwamnatin, masu madafan ikon, su masu yi wa mutane nisa ba.
To menene manufar hakan? Misali, manufar jam'iyyar ko komawarka jam'iyyar SDP shine kafa gwamnatin jihar Kano, ko kuma a mara wata jam'iyyar baya wadda kake ganin ta yi daidai da ra'ayinka?
Manufata shine na a kafa gwamnati daga ƙasa har sama a jam'iyyar SDP.
A jam'iyyar Na'am.
To ya danganta kamar yadda ka ce.
Na'am.
Idan abu ya taso, ai magana ni ina maka magana jiha ce tukuna, da magana jiha muke.
Ai a maganar jiha ɗin.
To idan abu ya
Kafa gwamnatin jiha, ko kuma a'a, idan an ga wata jam'iyyar wadda ake ganin ta yi daidai da manufofinku, za ku mara mata baya?
mu ma SDP idan muna da ɗan takara,
Na'am.
in ɗan takararmu na ƙasa ya fito, za mu yi masa aiki yadda zai kai ga nasara. A jihar Kano yanzu abin da ya sa na bar jam'iyya ta APC wanda take mulki a ƙasa shine matsalar jihar Kano.
Na'am.
Idan ina ta cikin jam'iyyar, zan ci gaba da taimakawa zalunci da taimakawa rashin kwanciyar hankali a jihar Kano. Saboda yanzu tsarin, yanzu maganar da ake ciki, ga irin salon mulkin da ake tafiyar da shi a Kano.
Na'am.
Yanzu wanda aka zo aka tsayar takara kuma har ila yau za mu ce ta tadda mu je mu.
To ai kuma ɗan ƙaramar hukumar ka ne.
To ɗan ƙaramar hukuma ta ce, sai aka ce me? Ko ɗan gidanmu ne, ko ɗan cikin gidanmu ne, in dai ba adali ba ne, ba zan yi shi ba. Ko ɗan cikin gidanmu ne.
To baka yarda da salon tafiyar da jagorancinsa ba?
Ban yadda ba. Ai ka dubi ofishinsa mana. Ba kannansa ne kawai a cikin ofisin din suka mamaye ofisin, suke riƙe da abin nan. Ƴaƴan talakawa da suka zo suka wahala aka zo aka kafa gwamnatin, su ba sa su zama wani abu. Shi a matsayinsa ba ya wakilci gidansu ba.
To a yanzu a manufar jam'iyyar SDP shine karɓar mulki a jihar Kano, ko kuma a'a, marawa wata jam'iyyar da kake ganin za ta yi daidai?
Manufar jam'iyyar SDP a nan, mu da muka shigo ta yanzu, muka shiga jihar Kano, muna manufar mu mu karɓi gwamnatin jihar Kano don mu kawo gyara a jihar Kano.
A jihar Kano. A shekarar
2013 da 23.
da ashirin Na'am. To a yanzu misali ga yanayin da ake ciki, mutane za su kalli siyasar da kuka yi a shekarar 2019, sannan kuma ga shekarar 2023 da take tunkarowa. Mutane za su ce to a wancan lokaci ga yadda aka tafiyar da salon mulkin, yanzu kuma ake son a kafa jam'iyya ko kuma a kafa mulki ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Manufofi da kuma abubuwan da ake son a cimma a cikin wannan jam'iyya, musamman idan ta kai ga nasara.
To manufofinmu dai kamar na faɗa, na zayyana a baya, dawowa da martaba na kasuwanci a jihar Kano, da dawowa da martabar aiki na gwamnati a jihar Kano, da cire tsoro, da kuma dawowa da martabar kulawa da makarantu da asibitocinmu a jihar Kano, da dawowa da martabar jihar ta Kano, da girmama waɗanda suka masu girma, da kuma wato daidaito akan al'amuranmu na malamanmu da yadda za a tafiyar da al'amuranmu na culture ɗinmu da addininmu. Wannan shine manufofin da muke so mu dawo da shi, kamar yadda manufa ce ta ceto al'umma daga irin ƙangin da ake ciki. Ni kamar da nake gaya maka, ban yarda ba wannan talaucin wai talauci ne, ban yarda ba.
Na'am.
Ƙarya ne, an ƙirƙira ne kawai wasu aka yi, aka ƙirƙira ne domin saboda kar talakawa su fahimci abin da ake. Kawai shi ne kawai. Wannan shine manufar mu da muke so mu dawo da mu kawo wannan gyara a cikin wannan al'amari, a cikin wannan sectors ɗin.
Na'am.
A dawo da wannan martabobin da Kano take da shi.
To a shekarar 2019 kun sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Ba kai kaɗai kuka sauya sheƙa ba a jihar Kano, aka tarbe ku kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya maraba da komawar ku cikin jam'iyyar. A wannan lokaci komawar ka jam'iyyar SDP, shin kai kaɗai ka fita ko kuma akwai waɗansu waɗanda?
Ai ba ni in zan motsi, ai bana motsi ni kaɗai.
Na'am.
Da mutane.
To kamar wa da wa kenan?
A'a, ai yanzu kuma sai ka bari. Ai tsarin da muke tafiya da tunda magana ce ta Kano da muke magana.
Na'am.
Ai yanzu ka ji ni. To ka zuba ka saurara, za ka riƙa jin yadda za a riƙa durowa.
Ko dai wancan, wato waccan tafiyar da kuka sauya sheƙa.
Kai dai Kai dai ba ruwanka, ka ƙyale mu.
A'a, ai wai a misali. Ba a'a, ai masu kallo saboda a ba su haske.
A'a, ai haske yanzu ai in yanzu ba gashi ka gani jiya na dira ba?
Eh.
Eh, duk ba ka bi mu a hankali,
Wato sauran suna tafe kenan. Ɗaya bayan ɗaya za ku koma kenan.
ka bi mu a hankali, za ka ga wanda suke dira.
To ɗaya bayan ɗaya kenan.
Shi ne ce ma bi mu a hankali.
Daga cikin jam'iyyar wato APC ɗin kenan?
Wasu daga cikin jam'iyyar APC, wasu daga cikin jam'iyyar NPP, wasu daga cikin PDP, duk za ga ana dira, za ga ana durowa. Ai magana da muke shine kowa duk inda wa'annan sectors ɗin in ka shiga cikin su za ka samu akan cewa kowa da wanda wannan abun yake damunsa, amma ba da zai yi.
Na'am. Mm.
Kuma da yawa a cikin jam'iyyar APC wanda na sani shugabanni, dattijai, dattawan ciki da 'yan ciki, da yawansu ba sa jin daɗin abin da ake, amma kawai an sun rasa yadda za a yi ne.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Mu kuma gyauran PRP ne, jikokin NEPU.
Mm.
Mu ba dama mu kuɗin bai dame mu ba, ba shi dame mu ba. Abin da yake damun mu, mu yi bajinta, mu samu dama mu yi bajinta.
Mm. Na'am.
Abin da yake muke, abin da shine PRP.
Na'am.
Wannan shine aƙidar su Malam Aminu Kano da su Mahmud Abubakar.
Na'am. To a gaɓa ta ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan jam'iyyar APC waɗanda suke goyon bayanka da kuma waɗanda suke sauran tafiyar siyasa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya?
To ni saƙona gare su,
Na'am.
su zauna su yi nazari. Mutum ya kalli kansa, ya kalli rayuwarsa. Cikin tafiyar da ake, gwamnatin an kafa ta, an kafa ta ne don ta raya al'umma, ba ta raya wasu mutane ko iyalan wasu ba.
Mm. Mm.
Don ta raya al'umma ake kafa gwamnati. Don haka mutum ya zauna, shin ya duba ya gani me aka yi masa, wace hanyar aka nema masa ya rayu.
Mm.
Siyan babur a baka da mota, kana zaton wannan shine taimako? An sai babur an baka ko an sai mota an baka, kuma baka da yanda zaka sai ka gyara motar ko ka gyara babur din ko ka zuba mai. An baka gabar ka ci gaba da maula, kana bin waɗanda suke baka.
Mm.
A ƙirƙira maka abin da kai zaka sai motar, kai zaka sai babur din. A ƙirƙira maka abin da mutanen maƙotanka da kuke siyasa da su suke kallon ka, zaka iya zuwa in an yi ca an nemi wani gudunmawa a unguwarku, zaka iya bayarwa.
Mm.
A ƙirƙira maka abin da in ana ganin kamar hauka kake kana siyasa, mutane su yarda cewa ashe ba hauka kake ba, ashe da hankalinka.
Mm.
Domin sana'a siyasa sana'a ce, ma'aikata ce babba, sana'a ce.
Na'am. Mm.
Inda ba sana'a bace ba za a kafa gwamnati ba. Da haka ina kira ga matasanmu da mutanenmu na jam'iyyar APC da waɗanda suke bin can na mai kwandon nan da kuma wanda suke cikin PDP da ake ta fama rigima a cikinta, wanda babu alƙibla ita ma a kanta, da su kiyaye kansu, su zauna su nutsu, su taimaki kansu.
Mm.
Saboda ba an yi siyasa ba ne don ka zo ka zama bawa. Duk abin da ake yi ba abin da wani ba zai zama ba. Ƙa'ida na kundin tsarin mulki na Najeriya shine za ka iya zama shugaban ƙasa da kwalinka na sakandare.
Mm. Mm.
Magana kuma ka karɓi shugabanci, wannan in ka karɓa Allah shi yake ba wa shugaba ilhama adali, sai ba shi ilhama ya shugabanci mutane. In ka dubi shugabannin ƙasarmu, mutum nawa ne suka je university?
Mm.
Don haka kar ka zo dan kai sakandare ko ka je ka tertiary institution ka dawo kana ganin kamar cewa baka isa ka zama wani abu ba. Allah shi yake zama da bawansa wani abu, ba wai kwalinka ko wani abu da zai zama da kai wani abu ba. Da haka ina kira gare su da 'ya'yanmu da ƙannenmu da kuma abokananmu wanda suke ganin cewa ba su isa ba, to kar ka sa rashin isa a cikin zuciyarka, ka sa Allah a zuciyarka, ka sa ka yarda kai ma isasshe ne, za ka iya zama duk abin da kowa yake zama.
Mm. Mm.
Kada wani mutum ya zo ya riƙa amfani da kai, sai dai in an zo za a tafi taro a baka mota, a baku kuɗin abinci, ku fito kuna Allah kiyaye.
Mm.
Kai ƙoƙarin kai ma ka zama wanda in za a fito kai ma ka ɗauko suturarka da kayanka masu kyau ka sa, ka zo kai ma ka riƙa ba jam'iyya gudunmuwa. Abin da ake buƙata kenan.
Ba wai a zo a zauna yara kawai sai kullum sai in sallah ta zo a ce za a nemi abin da za a ba da na sallah, in azumi ya zo a ce za a nemi abin da za a ba da na azumi. Ai kan sallan ta zo a ce a nema maka abin da za ka yi wanda kai ne ma za ka yi kayan sallah da kanka, za ka yi wa iyalanka kayan sallah. Kan sallah, kan azumin ya zo, kai za ka je ka sai kayan abincin azuminka ka ma taimaki wasu. Ba wai kana jira sai an zo a riƙa ɗauko ana rabo, ana cewa an baka shinkafa, an baka gero, an baka wasu abubuwa ba. Duk wannan yaudara ce, zalunci ne.
Na'am. To a wannan lokaci, Honorable, sai ka sallama ga masu kallon mu.
To jama'ar Kano, ga mu ga jam'iyyar SDP. Allah ya san zukatanmu, Allah ya san manufarmu, Allah ya san abin da ya sa muka fito muka shigo wannan jam'iyyar. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya yi mana liɗifi a ciki, ya taimake mu, ya gane da wanda ba su gane ba, ya kuma ƙarfafi zuciyar waɗanda suke da rauni, waɗanda ba za su iya, suke ganin kamar sun motsa ba za su iya zama wani abu ba. Duk wannan ba zance ba ne. In ka yi haka to ka bar Allah. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma Allah shi yake jagoranci, shi yake tabbatar da al'amuran da yake buƙata. Muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙara mana arziki a wannan jiha tamu ta Kano, ya ƙara arziki a gidajenmu, ko duk gidajenmu da ke jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara mana arziki. Allah ya fidda mu daga cikin wa'annan kunci na rayuwa da kunci na rashin kwanciyar hankali da wasu abubuwa. Allah mun tuba, domin dukan bayinka ne masu kuskure, masu kuma zunubi. Allah mun tuba, Allah ka yafe mu, Allah kuma ka yi mana jagora, Allah kuma ka ɗauki jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, tattaunawa kenan da Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, jagora kuma jigo a siyasar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kun ji mu a wannan shiri na Ciki da Gaskiya. Ku tara mako mai zuwa domin jin bakon da za mu tattauna a cikin shirin ko kuma bakuwa. A madadinsa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Ciki da Gaskiya, wanda masu salon magana sukan ce baya huda shi. Bisalam.
Ringa gaskiya, a ringa tausaya wa dukkanin tallakawa domin su daina shan wuya.